Mata masu cewa su a rayuwarsu ba su iya rayuwa ba sai namiji mai ƙaton al'aura. It's not about that. Ku ji, big o, small o, ƙarami o, babba o, doesn't matter. What matters is iyawa, ƙwarewa, yanda kike ji, yanda zai ji, yanda zai ji yadda ke, yanda zaki ji yadda shi. That is what matters a wannan al'amari. Amma you thinking that mace fa yanzu da ko labari ko ke bata akan cewa ita mai gidanta, a kasan wani zubin mata suna irin wannan maganan, abin shi kaza, abin shi ba, kawai tunaninta in nata bai da shi, kawai ya za a yi ta pressure din shi, nashi nata ya fara, an fara neman mishi magani wai ya ƙara girman abu. Su ma maza yanzu, saboda tsabagen masifa irin naku mata, kun sa maza yanzu they are not comfortable in abin su ƙarami ne, suka sa su su ta neman magungunan ƙara al'aura, ƙarin girman al'aura. Duk yanzu namiji da inda zaka je, in dai ƙarami ne, daga ya sha maganin daɗewa, sai kuma ya sha maganin da al'auran shi zai ƙara girma. Kefiya ne wannan abun. Kun sa su a gaba, kun sa su suna ta maza, kun sa maza suna ta cutar da kansu, suna ta shan magungunan da zai sa su samu su cutu a rayuwansu, kuma su cutar da ku. Saboda Allah da Annabi, mata, is not all about big. Is either big or small. We're just imagining yatsa, just fingering like this, ana fingering ɗinki. Idan namiji ya iya yin fingering ɗinki, a clitoris ɗinki, you can easily come, you can get orgasm, zaki ji daɗi. So why is it that za ku ce lazim lazim dole sai da mai ƙaton abu? It doesn't matter ƙaton abu. Wancan abun yana buƙatan ƙarami yo, babba ne yo, zai iya gamsar da ke. Haka haka halittar da Allah ya yi ma wannan abun, duk ƙarantan shi zai iya gamsar da ke, sai dai in ke ne vagina ɗinki is too big, wannan kam za ki nemi babban abu. Amma ko da a ce ƙaramin ne, mata, ku dinga yin haƙuri da abun da kuke da shi. Idan kuka yi spicing up abun, wallahi zai baku result ɗin da kuke buƙata. Matsalar da ake samu shine ku dukan ku ma'auratan ba ku natsuwa ku gamsar da kanku. Idan soyayya bai yawa ba, idan ba a sha'awan juna, to wannan abun gaba ɗaya, idan kuma kina sa a ranki cewa wannan abun ba zai gamsar da ke ba saboda ba size ɗinki ba ne ba, ko kuma ya miki yawa, ko kuma ya miki kaɗan, to wannan abun shi yake sa gaba ɗaya at the end of the day ba a jin daɗi, ba a ma san me yasa ake yin wannan abun ba. Amma inda za a kwantar da hankali, a natsu, a yi shi, ki sa shi a ran cewa kina son shi, kina you find him attractive, ke ma shi ma he find you attractive, a natsu a yi wannan abun, za a ji daɗin shi. Babu wani maganan babba ko ƙarami. All what matters is iyawa, ka ƙware akan abu. So what matters is ka koyi yadda ake taɓa mace. Idan ka san cewa abunka ƙarami ne, and then munkin partner ɗinka ga yanda take, tana da high sex drive, tana da zurfin sha'awa da sauransu, learn how to play, learn how to touch, learn how to lick. Yani ka koyi yanda ake sha, yanda ake shafawa, yanda ake taɓawa. Wani shan mama bai iya ba, wani yana shan mama kaman ana faɗa da ana yaƙi. Ba yaƙi ake ba. Ka koyi yanda ake shan mama, ka koyi yanda ake shan can babban sashen, ka koyi yanda ake taɓawa, yanda ake smooching, yanda ake kissing. Waƴansu fa har su gama making love ɗin nan, har su gama wannan al'amari fa ba su iya kiss ba, ba su yi kiss ba. Balantana har ya san cewa ya kamata ya kissing mata ko ina na jikinta, ya lashe mata ko ina na jikinta. Balantana ita ma ta yi mishi wannan abun. Kawai kiza ana yin abun ne kawai gashi nan sai a hankali. Sai sa at the end of the day ma matan ku su ta damun ku, ku je ku sha manpower, ko kuma ku zo ku ta ƙara girman al'aura. Duk in ka ƙara girman ma, in dai baka iya abin da ya kamata ba, baka natsu ba, baka iya taɓawa, baka iya sha ba, da a banza yake tafiya. So sai an gyara yanda ake mu'amala, sai an san yanda ake yi sirrin abun tukuna a ji daɗin wannan abu.